Sunna, biɗa, biɗa, biɗa. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
Dukkan ɗan adam za a kamo shi a zo a tsaye da shi gaban Allah a ranar alkiyama, kamar yadda hadisi ya fassara cewa Allah maɗaukakin sarki zai tsaye da kowane ɗaya daga cikinku gaba da gaba ba tare da mai fassara ba. Maganar da Allah yake yi, yaren da Allah yake yi, za ka ji shi ko ba kai karatu ba. Dan wani ya iya cewa to mu Allah ya so mu, in aka gaba mu iya larabci ba mu yi wa a ji tausayin mu. Waye gaya maka? Idan da larabci ake yin magana za ka tashi da larabci gar a bakinka, babu mai fassara. Da kai da Allah, Allah zai tsaye da kai ya tambaye ka. Sai Allah ya ce wanda duk ya tuno wannan ranar da Allah zai tsaye da shi a gaban shi, ka kalli dama wutar jahannama, hagu wutar jahannama, bayanka wutar jahannama, gabanka Allah ne yake tambayar ka. Tabɗijan rigiji gabji yau ko Nuhu Ribadu aka ce zai maka haka kana gwamna, ai ka shiga uku. EFCC ko ba haka ba ne jama'a? Nuhu Ribadu a ce ga soja dama, ga soja hagu, ga soja, ga Nuhu Ribadu yana tambayar ka da tabaran nan nashi, ai ka shiga bala'i a nan duniya ma kenan da bai da jahannama. Haka ne ko ba haka ba? Balle wannan ubangijin da ya halicci Nuhu Ribadu ne, har Nuhu Ribadon sai an tsaye da shi. Wallahi dan adam yana da bala'i a gaban shi jama'a. Wallahi don haka Allah ya yi hikima da ya kira alkiyama masifa, haka ya kira ta, ya kira ta bala'i. Ya ce fa'iza ja'ati saha, ya ce idan masifa ta zo, fa'iza ja'ati tammatil kubra, idan uwar bala'i ta zo. Duk wannan sunan alkiyama ne, Allah ne da kanshi fassara kaɗai na yi. Yo bahaushe in aka ce bala'i in ya zo, to wannan uwar bala'in ce, ita ta haifi bala'in. Dan bala'i ma a ranar alkiyama ba san da yake ba. To ranar alkiyama ita take da wannan siffar. Yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at. A wannan rana zaka ga mace tana shayar da ɗa, ɗa take shayarwa, amma za ta ɗauki ɗan ta wurgar. Wata za'u kullu zati hamlin hamlaha. Ka ga mace da ciki bai isa haihuwa ba ta tsuguna ta zazzage shi. Ba wani operation, ba wani ruwan naƙuda da za a sa mata, ba wani bed rest. Duk wannan kini bibi ne a duniya mata suke yi. Wallahi kini bibi ne. Sai an je an kwantar da ita a gado, ana shashafa ta, ana shafa goshinta, ana bata lemo, ana salati, ana bata haƙuri. Ƙarya ne. Idan kiyama ta zo da kanki zaki tsuguna ki haife shi wallahi. Haka Allah ya ce wata za'u kullu zati, haka Allah ya ce wata za'u kullu zati hamlin hamlaha. Duk wata mai ciki za ta tsuguna ta haife cikin. Wata ran nasa sukara. Allah ya ce sai ka ga mutane sun bugu, suna tambele, suna tangadi. Wa ma hum bisukara. Allah ya ce ba marisa suka yi ba, ba abin da suka sha. Me ya faru? Walakinna azaballahi shadid. Azaba Allah ce kawai ta tsanani. Yadda kaga ruwan sama na zuba, haka azaba take sauka daga sama. Tsirara kake sitik saboda bala'in dandalin alkiyama. Ko sarkin wanzamai ne ya maka kaciya ta koma loba. Ba wanda zai tashi da kaciya jama'a. Manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallama, Annabi Ibrahim shine kadai zai tashi dandalin alkiyama da kaciya. Allahu akbar. Allah ya ce wa Ibrahim allazi waffa, da Ibrahim wanda ya cika umarnin Allah. Shekarar shi 80 a duniya, Allah ya ce ya je ya ɗauki zarto ya wa kanshi kaciya, ya je ya zauna ya wa kanshi kaciya sai da ya warke da cikin jama'a. Ka ji hikimar, don haka zai tashi da kaciya ranar alkiyama shi kadai, in ba haka ba kowa da loba zai tashi. Sannan tsirara, hufatan ba takalmi, uratan tsirara, ghurlan. Manzo Allah ya ce kowa da loba. Sai Aisha ta ce kai, mata sun kaɗe, a'udhu billahi, yanzu ya manzan Allah tsirara ranar alkiyama, ga siriki ga sirika. Manzo Allah ya ce Aisha ki shiru, ke yarinya ce baki san kiyama ba.
Kai kanka kana zaune tsirarar ko kana tsaye tsirarar, baka san tsirara kake ba, balle ka dubi na gaban ka ka ce wani na da katon duwawu ko wani bai tsaya daidai ba. Abin da Aisha take tunani kenan, ga maza ga mata, za a tsaya tsirara. Sai manzo Allah ya nuna mata tana gwada taron duniya ne. Taron duniya ne za a ce dubi wani bai tsaya daidai ba, dubi wani mai muskutaccen duwawu, dubi wani mai kasa. Taron duniya ne, amma lahira manzo Allah ya ce abin ya wuce haka, Aisha. Jama'a na tsaye a rana tsaka. Jama'a, yanzu kilomita nawa ke tsakaninmu da rana? Babu wasu astronomers ko astrologist waɗanda suka iya gano kilomita, saboda bala'in rana har yau ba a iya zuwa gare ta ba, don duk abin da ya kusance ta sai narke. Na haka sai dai a yi hasashe a ce daga inda ake iya zuwa zuwa duniyan nan kilomita kaza ne, to sauran fa? To a nan duniya kenan jama'a, ku ji yadda rana take mana zafi ko? Sai manzo Allah ya ce a ranar za a kusanto da ita daidai da kanka. Sai manzo Allah ya ce zufa za ta taso sai ta rinka rufe mutane daidai da zunubinsu. A wannan rana ladanai ne masu dogon wuya, masu kiran sallah su ne a lokacin nan duk sa'ad da zufa ta tafi za ta shanye su, sai wuyan ya ƙara tsawo, sai wuyan ya ƙara tsawo. Amma malam ladan, ko ka je an koya maka? Ko kawai ka rasa aikin yi ne shikenan la'asar ta ka zo ka rungumi bango kana jajjaga kamar tsohon mashin. Ba za ka samu wannan falala ba sai ka je an koya maka, sai ka je an koya maka. Jama'a, a je a koyi kiran sallah. Kiran sallah yana da falala jama'a, saboda falala kiran sallah har sai da malamai suka yi saɓani da kiran sallah da limanci wanne ya fi falala ne. Aka ce babu idda hadisi ya zo ƙwaya ɗaya da aka bayyana falalar limanci sai haɗarin shi ma. Amma ga hadisai birjik game da falalar kiran sallah, karanta Tirmidhi da Ibnu Majah. Amma da malaman suka kai suka komo dan su ci nasara akan wannan argument din, akan tattaunawar, sai suka ce limanci ya fi, saboda tun da Annabi da Abubakar da Umar suke ba su taɓa yin kiran sallah ba, su suke yin limanci. Karanta littafin Al'azkar na Al'imamun Nawawi. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Jama'a, rana alƙiyama kenan, yau mai firrul mar'u min akhihi wa ummihi wa sahibatihi wa banihi, likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anin yughnihi. Kaga mutum ya ga mahaifin shi sheka da gudu, mahaifinka ya tsaye da kai. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake faɗi, ya ce mahaifinka zai tsaye da kai ya ce maka kai ɗa ne nagari mai ladabi da biyayya, Allah ya maka albarka, abin da nake so a yau ka ɗibo daga cikin sallolinka ka ƙara mini. Sai ka ce baba lallai ka yabe ni, Allah ya saka maka da alheri, kai ma uba ne nagari, amma yau abin ya fi ƙarfi na, wayyo Allah, wayyo Allah, sai ka sheka da gudu. Shine yau mai firrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Matarka da kake runguma kana jin daɗi, kuna haɗuwa sheƙa za ka yi da gudu. Rannan duk wani rago kuɗin cefa ne ka yafe. Ta kanka kake yi. Ɗanka da kake so sheƙa za ka yi da gudu ka rabu da shi. Ɗan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya shaƙiƙinka in ka gan shi gudu kake. Allah ya ce kowa ta kan shi yake. Annabawa gaba ɗaya jama'a, annabi ɗaya ne.